A nan za mu.
To dai Nura Dakata, kamar yadda ka gani muka fara zagayen nan da kai da daddare da rana, sanin kowa ne a ƙasar nan cewa an janye fuel subsidy, kuma su federal government da suka yanke wannan hukunci suna ganin kowa tunda ba subsidy ya sai da mai yadda ya ga dama. Mu abin da ya sa muka fito da daddare shine muna zargin an ce mana akwai waɗanda suke ɓoye mai sai da daddare suke ba wa mutane a cikin jarka, wato 'yan bumburutu, sai a hana mutanen gari waɗanda suke da ababen hawa suke so su yi amfani da su, sai a ɓoye abin musu da daddare. To dai gashi nan sofa mun fito muna zagaye, mun zaga wajen gidan mai akalla 30 da ku a nan, har yanzu dai ba mu samu irin su waɗannan mutanen da ake magana ba kamar ku yanda kuke shaida. E to dai mun samu bayanan sirrin kamar yadda muka fito, tunda ba za mu fito ba gaskiya in babu wannan bayanan sirrin, muna da 'yan intelligence. So mun fito, amma abin da ka gani a zahiri da shi za ka yi amfani. Ga mu nan dai mun fito muna dubawa, kuma ba za mu tsaya ba. Duk inda aka gaya mana ana yi, ba mu sani ba ko labari suka samu za mu fito, ko kuma mun fara zuwa wasu gidajen man suka ji labarin muna zuwa suka rufe. To gashi nan dai muna zagaye, har yanzu ba mu samu ba.